Ba a saurin yabon ɗan kuturu sai ya girma da yatsunsa. Wannan karin magana na nuni ne ga cewa ba a so a riƙa gaggawan zartar da hukunci dangane da dacewa ko rashin dacewa, cancanta ko rashin cancanta, ƙwarewa ko kuma rashin ƙwarewa. Abin da ake nufi, idan aka ga mutum ya aiwatar da wani abin yabo, abin madalla, to a ɗan jinkirta, a ba da wani lokaci har a iya tantance shin wannan abin da ya aiwatar ɗin har daga zuciyarsa ce, daga jininsa ne, daga ɗabi'unsa ne, ko dace kawai ya yi, kawai abin ya zo mai ne kwatsam kawai ya aiwatar da hakan, aka ga cewa lalle ya yi abin yabo. Idan aka yi gaggawan yaba masa, ya kasance ashe ba halinsa ne aiwatar da irin wannan abin da ya yi na yabo ɗin ba. A'a, kawai akwai wata manufa ce ko kuma wani dalili ne kawai ya ratso a haka ya aiwatar da hakan. Idan aka yi saurin yaba mai, to za a yi yabo biyu. Wato idan aka yi yabo na farko aka yi madalla, ƙila yabo na biyun a zo a ce tir. Kun ga kenan aiki ya kwaɓe, aiki ya lalace. Dangane da haka, idan aka ga mutum ya aiwatar da wani abu na abin a zo a gani, na abin a yaba, aka yaba mai, aka nuna cewa ya yi bajinta, cikin ƙanƙanin lokaci sai aka ga ya kwaɓa shirmen da zai rusa wancan abin yabon da ya yi shi da kansa. To a nan ne sai a ce ai dama ba a saurin yabon ɗan kuturu sai ya girma da yatsunsa. Misali, a samu yaro wanda iyayensa suna da munanan ɗabi'u, sai aka ga shi kuma ya zo yana abubuwa saɓanin irin ɗabi'un iyayensa. Shi kenan sai aka hau yaba masa cewa ka ga, oh Allah sarki, wannan ba kaman iyayensa ba. Iyayensa ga yadda suke, amma ka ga shi Allah ya yi shi daban. Ana cikin faɗin haka kenan, kwatsam sai a ji ya saki layi, ya koma shirme da hayaniya da hargowa da kwaɓa iri-iri, ya cakuɗa a cikin ainihin lafazin da ya taso tiryan-tiryan da su tun farko. To a nan ne sai a ce ai dama ba a saurin yabon ɗan kuturu sai ya girma da yatsunsa. Wato ba a saurin cewa wane kaza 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 ne, misali a ce shiryayye ne ko kintsatse ne ko kamilalle ne, har sai in an jima ana bugawa, an ga an ƙwanƙwasa, an tabbatar cewa shi ya bambanta da waɗancan ta kowace irin hanya kafin za a yaba mishi. In ba haka ba, idan aka yi saurin yaba mai, to za a kawo yabo biyu. Manufa, idan farko aka ce madalla, to an jima kaɗan za ka ji an ce tir. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaban da za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.